Kotu ta sallami dattijan da ya rumtuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ashar da Masari, gwamnan jihar Katsina. Daga ƙarshe dai an kai Malam Lawal Izala da sauran waɗanda ake tuhuma a gaban shari'a a yau ɗinnan. Bayan da aka karanto musu laifin da ake tuhumar su da shi suka amsa, kotun ta yanke musu hukunci akan laifuka biyu da ake tuhumar su da shi. Tuhuma ta farko dai ɗaurin wata 6 ko tarar ₦10,000. Haka tuhuma ta biyu kuma ɗaurin shekara guda ko taron ₦20,000 kowannensu. Cikin ikon Allah dai dukkansu sun biya tare da kotu ta yi musu, inda aka sallame su kowa ya kama gabansa. Bayan da aka sallame su, shi Malam Lawan Izala ya yi godiya ƙwarai da gaske ga duk waɗanda suka taimaka masa wajen ganin ya samu fitowa. Muna roƙo Ubangiji Allah i kare mu, Ubangiji Allah i tsare mu daga dukkan sharri. Idan wannan shine karanka na farko, muna roƙo da ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.